Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata mai watsa shirye-shiryensa a kan decoder Star Times ta NTA da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da birnin Gombe. Shirin Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu da kuma ƙalubale da kan taso a fuskoki daban-daban a wasu lokuta daban-daban. Shirin da muke tattauna shi tare da ƙwararru a fuskoki daban-daban kamar fuskokin siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, ilimi, al'adu, addini da sauransu. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau shirin da ni Muhammad Isiyaka Usman zai jagoranta, zauren Rana Mudun Aiki ya yi babban kamo inda na gayyato muku Brigadier General Sani Usman Kuka Sheka, mai fashin baki a harkokin tsaro, sannan kuma wato ainihin masani a fuskar ta tsaro kamar yadda yake a fili. General, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Barka ka dai, na gode ƙwarai.
To a baya dai, Janar, gaskiya na so in ce na ɗauki maudu'i guda ɗaya da zan kira kafin mu shigo mu tattauna da kai. To sai na tuna batun da za mu tattauna a kai tsaro ne. Saboda haka sai na zama ba ni da haufi a dangane da game da duk al'amura da suka shafi tsaro. Gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta gaji wannan wato ainihin batu na tsaro a Najeriya wanda ya zama na wato ainihin ƙadangaren bakin tulu wanda take a zahiri. Kuma mun ga irin kuɗaɗe da aka karkashe, mun ga ƙwararrun sojoji irin ku irin ku waɗanda suka ajiye kaki da wanda suke cikin kaki da suka fito suka ba da gudunmuwarsu kuma suke ci gaba da ba da gudunmuwarsu har ila yau dai a fuskar nan ta tsaro. Kuma da farko, kamar yadda ka sani, batun tsaron nan ya faro ne daga wato can yankin Niger Delta, kudancin ƙasar nan, shi ya fi cima gwamnatin tarayya tsawon shekaru aru aru tuwo a ƙwarya. Sannan ana cikin wannan, a farkon shekarun 2000 rikicin ya ƙara ɓallewa a wato ainihin arewa maso gabashin ƙasar nan, sannan kuma ana cikin wannan ya tsananta yanzu a arewa maso wato ainihin yammacin ƙasar nan. Wato rigingimu ne kala-kala. A can akwai ɓangaren 'yan ta'adda a ɓangaren wato arewa maso gabacin ƙasar nan kenan. Sannan yanzu kuma muna fama da 'yan kisa, 'yan masu satar mutane, 'yan fashi, 'yan ɗaukar amarya da sauransu. A matsayinka na ƙwararre a wannan fuska ta tsaro, sannan kuma fitacce da ka zama gwani wajen ba da cikakkun bayanai da masu gamsarwa a wannan fuska, ya kake kallon wannan al'amari, Janar?
Jama'a, assalamu alaikum. Na gode ƙwarai. Farko ina so in gaya ma, ko da yake ka ce da masu aiki da kuma waɗanda suka aje aiki.
Haka.
Na yi so ko da ka faɗi sunana da muƙamina kamata ka ce mai murabus.
Me ritaya, to na tuba.
Haka ba komai, na bar aiki tun kusan shekara 1 da 'yan watanni haka. A haƙiƙanin gaskiya, matsalar tsaro wata matsala ce da ta addabi ƙasar nan, kuma kusan duk kowa hankalin shi ya karkata zuwa wannan. Kaga da farko, kamar yadda ka yi shimfiɗa, matsalolin da wani ɓangare na ƙasar nan ake jin su, har ta kai ga an sami matsalar ta'addanci wadda ya yi ƙamari a arewa maso gabas. To kuma sai yanzu aka sami wasu tsirarun mutane da suka zo suke satan mutane, dabbobi da kuma ma garkuwa da mutanen. To kaga duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da suka taru suka addabi jama'a, kuma suna tasiri kan wasu abubuwa na rayuwa, misali a harkar noma, zamantakewa da tattalin arziki. Amma alhamdulillahi, duk da cewar waɗannan matsaloli ga su ga yadda suke, ana bakin ƙoƙari. Idan kai la'akari da ainihin da da kamar kuma yanzu, misali kamar ni na sani sojoji suna bakin ƙoƙarinsu, kamar yanzu akwai wani atisaye da suke yi a jihohin Katsina da Zamfara da wasu ɓangare na Sokoto nake gani, har da jihar Kaduna, wanda suke ce mashi Operation Sahel Sanity. To baya ga shi kuma na san akwai wasu atisaye da dama da suka jibanci wasu ɓangarori na Najeriya. To amma abun ba aiki ne na soja ba kawai, wato in aka ce matsala ce ta tsaro, Aiki ne da ya jiɓanci kowane ɗan ƙasa, kowanne yana da gudunmuwar da zai ba da. Misali ma, na san shi kan shi a babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan yanayin tsaro, akwai sanda suka hido da wani kundi wanda yake ya nuna yadda kowanne ɗan ƙasa zai ba da gudunmawa, wato National Security Strategy, wanda inda za a yi la'akari da shi kuma za a zama kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya aka bi wannan, za a taimaka ma su jami'an tsaro ya kasance matsalar tsaron nan da kamar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, da tahiyar da za ta haka da an sami sauƙi fiye da yadda ake tsammani. To duk da haka dai ana so jama'a su la'akari da cewar gaskiya ba sha'ani ne na mutum ɗaya ba ko kuma wasu ƙalilai ko waɗanda suke gwamnati ko kuma jami'an tsaro. A'a, kowanne, walau mace ko namiji, babba da yaro, yana da rawar da zai taka. Kusan farko ma za ka yi la'akari da cewar yes, dole ne ya kasance akwai wasu abubuwa da ya kamata ka ɗauka matakai da kai kanka, sannan kuma ka faɗakar da wasu, sannan kuma idan akwai matsaloli a sanar da hukuma, sannan a rage son zuciya, saboda galibi waɗannan abubuwan da suka zo a hakikanin gaskiya son zuciya ne. Misali, in za ka yi la'akari da kamar mutane da suke garkuwa da mutane ko suke sace-sace a arewa maso yamma misali, mutane sun so su kamar shafa masu wato mai a baki cewar kamar suna da hurumi ko suna da dalili saboda an abin nan ɗin labubuka da sauransu. A hakikanin gaskiya ɓarawo ɓarawo ne. Dama duk sanda ka ga tsohon banza, to wallahi yaron banza ne ya girma. So kamata mai la'akari da cewar tun farko waɗannan mutanen dama can suna nan zaune, su ne masu sata awaki, su ne masu sata kaji da agwagi. To sai ya kasance matsalolin da aka samu na tsaro a wasu ɓangarori na duniya, musamman ma Afirka ta Yamma da kuma wani ɓangare na Afirka, misali rikicin Libya, rikicin Somalia, rikicin Mali, makamai da dama sun shigo. An kuma makaman nan sai suka samu hanya da hadda ma Afirka ta Tsakiya, suka sami hanyar shigowa a Najeriya. Shi ne waɗannan mutanen suka riƙa amfani da su. Sannan kuma an bari wasu al'adu sun yi tasiri a kan ainihin zamantakewar jama'a. Da kaga idan akwai matsala, tun daga mai unguwa zuwa dakaci har zuwa hakimi har zuwa saraki na yanka, ko kuma a nan unguwar cikin zuri'a ma za a iya maganin wannan abun. To sai ya kasance tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa da an sami rashin jituwa, kafin ka ce kwabo, ba ma zancen adda ake da takobi ba, yanzu bindigogi ake yi. To kaga duk waɗannan abubuwan kamata yayi a yi la'akari da su, a san shin ya muke da, me yasa muke halin da muke ciki yanzu, kuma ya za a yi maganin abun. Hanyar da za a yi maganin abun, kamar yadda na ce ma, sai an yi la'akari da waɗannan abubuwan. Kuma wannan matsala ta tsaro wallahi bata gagara ba, sai dai in ba a ga dama maganin ta ba haka.
General, a baya can idan muka duba kamar yadda ka ɗauko batun al'adu da kuma yadda al'amura suke tasowa tun daga gida, wanda hakan shi yasa hatta gwamnati a Najeriya ya zamana kusan yadda surarta take, ko in ce taswirar yadda ake tafiyar da al'amura, yana tafiya ne da yadda al'adu da nazariya da falsafar ɗan adam take. Akwai abubuwa da yawancin manazarta suke ganin shin wai kamar an bar su ne ko kuma a'a halin ko in kula ne aka yi. Zaka ga duk lokacin da wasu abubuwa suka taso na ƙalubale a fuskar tattalin arziki ne, tsaro ne, siyasa ce da sauransu, akan yi la'akari da ɓangarora ne da dama. Ina magana kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu, sarakunan gargajiya ɗin, 'yan siyasa tsoffi da na ciki, masana jami'ai a ɓangaren tsaro, sojoji da 'yan sanda da wanjinsu, da kuma al'ummar gari. To sai yanzu ake ganin kamar wannan gwadaban da aka saba bi kamar ko an ratse ne, ko kuma a'a wato ba a ɗauki wannan turbar da aka ɗauko da da muhimmanci ba ne, ake ganin akwai wasu sabbin dabaru da ake ƙoƙari a sanya su, wanda kuma ake ganin kamar wato kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Shin al'amarin yake?
A tahiya ce da aka taso da ana zaune, kuma ana zaune cikin kwanciyar hankali da tsaro, kuma ana zaune lafiya da alamun ci gaba. To sai ya kasance gaba ɗaya ita kanta duniya tana canzawa.
To maimakon a yi la'akari da waɗannan abubuwan, ba a yi la'akari da wasu abubuwa ba, ko walau daga makwabta ko kuma wasu ɓangare na duniya da yanzu kaga zamani ya zo. Kamar yadda ku masana harkar jarida kuke cewa the world is a global village. Wani abubuwa da yake faruwa da a wasu wurare sai dai ka ji labari, ya zai ka gan shi ma a gidanka.
A tsakar gida.
To dole ne ka tashi kai ma kanka ƙiyamul laili, ka yi la'akari da cewa eh, irin waɗannan abubuwan za su faru. Misali ka kamar ta'addanci, da labari ake ji a gani a akwatin talabijin da sauransu, to sai ya kasance ma ƙila za ka san wani wanda ta'addancin ya rutsa da shi ko kuma wani ma wanda yake yi misali. To ka gani dole ne ka zauna kai tanaji. To wannan tanajin ne ba a yi ba kuma, amma in ana tanaji irin wannan akwai abubuwa da za a yi la'akari da su waɗanda ka riga ka zayyana su. To amma shi yanayin tsaro ko kuma aikin tsaro wani abu ne da ya tashi ya kuma ta'allaka kan al'umma. Saboda tsaro yanzu ba kamar da ba da ake fuskantar tsaro kamar ana ganin kawai abu ne na gwamnati ko kuma a'a. Shi ne saboda tsaro al'umma ce. Kuma menene tsaron? Menene ma'anar tsaro ga talaka ko kuma mai kuɗi ko ɗan kasuwa ko kuma ma'aikacin gwamnati da sauransu? Yanzu kaga an kai zamanin da yanayin tsaron ya kai ga cewar idan ma kana jin yunwa, ka gani kai babu wani tsaro. Saboda da ruwan ciki akan ja na rijiya. Idan baka da abinci, ka gani ba zancen tsaro. To wani kuma gani yake a'a, in ya hita ƙila wani zai buge shi. To duk waɗannan abubuwan su za a yi la'akari da su, sai a zo a gani me ya kamata a yi. Kaga sai ya kasance waɗanda suke za su taimaka ya tsaro ya inganta, misali kamar 'yan sanda. Kusan shekara 20 da suka wuce kama yanzu, sai kai la'akari da cewar shin menene ko kuma wane jari ne muka sa a cikin aikin 'yan sanda a cikin shekara 20, walau kayan aiki, walau yawan 'yan sandan, walau albashinsu, walau wasu abubuwa na walwala yanda za su gudanar da aikinsu da ya kamata. To ba ma su kaɗai ba, sauran jami'an tsaro, sannan sauran al'ummun ƙasa menene ake masu yanda za su ba da gudunmawa ta fuskar tsaro. Sannan sai ya kasance ainihin cin hanci da rashawa ya yi tasiri, mutane da ya kamata su yi aiki tsakani da Allah suka zo sun wanzarar da wannan aikin, ba sa yin aiki. To duk waɗannan abubuwan in ka tara su aka nemi a gyara, alhamdulillah wannan gwamnati ta ta'allaka ne kan abubuwa uku: a tsaro, tattalin arziki da samar da aikin yi. To ka gani waɗannan abubuwa yanda aka rungume su, aka rungumi al'umma, za ka ga a hankali sannu a hankali abubuwan za a cimma nasara. To amma sai an ɗauki al'umma an tasa su gaba, su tabbatar da cewar waɗannan mutanen ana yi domin su. To kuma alhamdulillah an fara ka kamar wannan community policing da aka kawo, inda za a bi shi, saboda mun gani kamar yadda ya tasiri a wasu ƙasashe a nan ƙasashen Afirka, Afirka ma ta yamma da wasu ƙasashe na duniya. Sannan kuma ya kasance an sa jari sosai, ba jari wai na kasuwanci ba, akan ainihin harkokin tsaro ne, maganar 'yan sanda. Sannan kuma zamani ya zo, maimakon abubuwa da ake yi da ka ko da ƙafa, yanzu akwai science and technology. Za ka sayi na'urori waɗanda ɗan adam ba zai iya ma yin aikin da suke yi ba. To duk waɗannan abubuwan in aka yi la'akari da su, sai ka ga abubuwa sun inganta. To bugu da ƙari kuma sai an daidaita zamantakewa tsakanin al'umma. Kaga da idan aka yi baƙo akwai yanda ake bi a sanar da hukuma, a sanar da makwabta da sauransu, amma yanzu ana zaman 'yan marina. Shi yasa waɗanda suke ɓata gari suke amfani da wannan damar suke cin karensu ba babbaka. To kuma ba wai suna cin karensu ba babbaka ba, jami'an tsaron ba sa bakin ƙoƙarin suna yi. To amma sai ya kasance aikin yana nema ya yawa, ba don kuma saboda waɗanda ya kamata su kama masu ba su kama masu ba. Sannan kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce akwai kusan babu su. Misali, aikin yi, Da kuma ainihin tarbiyya ta gari. Don galibi waɗannan abubuwan, kamar yadda ne ma bayani ba, cewar in ka ga tsohon banza, to wallahi yaron banza ne ya girma. So ka gani, al'umma da iyali suna da rawar da za su taka, yanda ko da an nemi yaro ko matashi ya shiga harka ta ɓatanci, wallahi zai la'akari da shi ko ɗan waye ko gidan waye hito kafin ya kai ga yin haka. So akwai abubuwa da dai da dama hakan nan.
Haka. General, na san wato kana da wato sanayya da ta zama faɗaɗacciya a fuskoki irin na abubuwa da suka shafi zamantakewa, saboda tsaro yana tafiya da zamantakewa a kowane lokaci. Kuma a baya can idan ka duba tarihin arewacin Najeriya ya nuna cewa, misali mu ɗauki batun wannan community policing, wato ɗan sandan anguwa misali, zaka ga tsari da aka taho tun bayan jihadin Usmaniya ya taho da irin wayannan tsare-tsare. Duk mutum idan ya shigo anguwa ko gida ko bako aka yi, ko da ma a ce bai da ɗan uwa a garin ko da sauransu, za a kai shi gidan mai anguwa. A nan zai sanar da shi wane ne shi, daga nan kuma mai anguwa ya samu hakimi da sauransu kafin dai ya samu, amma ba zai kwana a garin ba tare da an san wane ne shi ba. To kaga a baya mun ga irin nasarar da arewacin Najeriya ya samu a wannan ɓangare. To sai gashi kuma abu ne iri ɗaya ya dawo, amma kuma a ƙarni na 21. To ya kake ganin a cikin irin wannan hali da ake ciki, misali in ka ɗauki hayayyafa da rashin alƙaluma ma tukunna, ga kuma auren sha'awa, ga haifo ‘ya'ya misali da ba su da tushe. Menene ba su da tushe? Mutum ne zai samu kuɗi yau ya je auri 'yar mutane ya lalata ta, ya sake ta, ya ƙara bashi wata da sauran. Yana daga cikin abubuwan da suka ƙara yamutsa al'amura, wanda kuma daɗewa yin haka da aka kai kamar tsawon shekaru 40 ko 30 yana daga cikin abin da ya ƙara kammama halin da ake ciki a fuskar tsaron nan a yanzu. To idan aka ce za a ɗauki wannan tsari a ɗabbaƙa shi a samu nasararsa a ƙarni na 21 a cikin al'umma irin ta arewacin Najeriya, ta yaya kake jin za a samu nasara a wannan fuskar?
Da za a iya yi, amma sai a hakikanin gaskiya za a sami nasara, amma a hakikanin gaskiya sai an miƙe tsaye.
Sai an dage.
Ƙwarai da gaske, saboda wata al'ada ce ta yi kakatutu a yanayin rayuwarmu da idan ma ka nemi za ka nuna ma jama'a, wata sa'a sai su yi ma mummunar fahimta ko su ɗauka cewar kai ga yanda kake daban kake da sauran al'umma, kuma ba haka ba ne ba. Ka san wato idan wai kiɗi ya canza, rawa ma dole za ta canza. Ba don komai ba, zamantakewar da aka yi da da kuma halin rayuwa da yanayin da duniya take ciki da da yanzu ba ɗaya ba. Misali yanzu kaga bara iwar haka ba wanda ya tsammanin cewar duniya za ta shiga wani halin mawuyacin hali kamar yadda ake da shi yanzu. Misali, ba wanda ya ɗauka cewar nan coronavirus za ta zo, cewar da kai da ni duka al'umma mun sa mu kanmu takunkumi.
Wannan annoban nan ba.
Da sai dabbobi ake sanya, yau an waye gari mutum kanshi, kai da kanka ma kake sa ma kanka takunkumi saboda kana so ka tsira da ranka ko kuma ka tsira da lahiyarka.
Sosai.
To ka gani yanda aka zo aka taru aka fahimci cewar wannan abu annoba ce wadda za ta iya halaka al'umma, aka haɗa ƙarhe da ƙarhe aka yi. To duk wata matsala ta rayuwa, idan da har za a haɗa kan jama'a, to zan tabbatar maka da cewar za a sami nasara. Saboda shi ɗan Najeriya, galibin 'yan Najeriya mutane ne da suke bin doka da oda. Abin da suke buƙata jagoranci na gari, kuma ba wai jagoranci mutum ɗaya ba, a'a. Idan har ya kasance akwai shugaba adali, kamata a sami mutane waɗanda su ma suna taimaka masu, suna ba wai sai lallai ma'aikatan gwamnati ba ko kuma waɗanda suke hukuma, a'a, walau malamin makaranta ne, walau uba ne ko uwa ko kuma babba, duk kowanne yana da rawar da zai taka, da kuma waɗannan ƙungiyoyi da kai magana. So in aka bi ana faɗakarwa, ana nuna mutane gaskiya, kuma su waɗanda suke jagoranci suna jagoranci tsakani da Allah, ana tabbatar ba wai ka faɗi min magana ba ka zo kuma kana yin abu daban, to sai ka ga an sami maslaha kan waɗannan abubuwan. Kuma alhamdulillah, ga alama an fara faɗakar da mutane, galibi sun fahimci cewar lalle lalle azimu zamanin da da yanzu ba ɗaya ba. Dole ne ya kasance mutum ya dage tukuru ya nemi abin kanshi. To abin da ya kamata gwamnati ta yi a A yi tsare-tsare, ko da yake na san akwai kamar irin su 'yan fawa, su wane ne da sauransu, yadda mutane za su samu aikin yi. Ba wai sai lallai aikin gwamnati ba, duk wata sana'a da kake so ka yi ya kasance akwai damar da za ka iya yi. To akwai wasu abubuwa na more rayuwa kamar wuta, hanya da kiwon lafiya da sauransu. In aka inganta su, ɗan Najeriya, shi yasa duk kake ganin ma wasu ƙasashe Afirka ko wasu na duniya za ka ga ana koke da su, ba don kuma ba, idan ya sa kanshi abu, wallahi za ka ga ya sami riba ƙwarai da gaske. To kamata ya yi amfani da waɗannan abubuwa da 'yan Najeriya suke da su, a yi musu alƙiblar da za su tafi yadda za a sami ci gaba, a sami ingantaccen tsaro, a sami yanayi yadda al'umma za su hayayyafa yadda ake buƙata, kuma da sauran abubuwan more rayuwa. So kowa yana da rawar da zai taka, amma ina ganin waɗanda suke jagora su ya kamata su ci gaba da jagorancin kuma su riƙa yi bisa gaskiya da riƙon amana.
Idan na fahimci maganganun da kake ƙoƙarin nusatar da mu a kai, General, shine akwai abu da yake da muhimmanci, nukuda wacce take mai matuƙar muhimmanci, ita ce batun wato tarbiyya da ɗa'a a cikin duk tafiyar da ake. Ina aka baro wannan a cikin tafiyar da ake?
To ai kusan kowa na da laifi, ba don komai ba, kowa garin soyayya tsakanin ɗa da mahaifi sai a kai ga shiga wani hali daban.
Aka makance ke.
Haka. To sai ya kasance abubuwan da za su taimaka ma al'umma wajen tarbiyyar kusan su kansu suna da matsala. Misali, yaya ainihin yanayin ilmantarwa yake a ƙasa? Iyaye za su yi bakin ƙoƙarinsu, makaranta fa, sannan sauran wurin sana'o'i da sauransu. Yanzu misali, 'yan sanda nawa muke da su? Ka gani? Sannan me dangantaka tsakanin talaka da gwamnati? Har zai zo ya tabbatar da cewar akwai amana, walau ana ganin shi ba a ganin shi, zai zama mai da'a, ɗan ƙasa na gari. Kusan mutane suke al'amuransu, to shi ya sa babu wannan alaƙa. Amma in har ya kasance iyaye su sun san da nauyin da Allah ya ɗora musu a matsayinsu na iyaye su tarbiyyar 'ya'yansu, to kuma akwai waɗanda kusan digadigai ne kuma suna tallabawa, sai ka ga abubuwan sun abin ga. Sautari yanzu ka duba, mutane ne malaman makaranta, galibinsu wasu su ne aka ba amanar yaran, suke cin amanar yara. Abubuwa sun ɓaci. To sai an komo hanya, su iyayen sun dage, sannan kuma waɗannan abubuwan da suke taimakawa wajen tarbiyyar al'umma su ma an inganta su, sai ka ga an sami nasara kan waɗannan abubuwa. Abubuwa ne da dama, idan kai la'akari da su, dole dai suna buƙatar gyara. Na san ana gyaran, amma dai dole ne a ci gaba da gyaran kuma a sa ƙaimi wajen gyaran.
Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi mai ratsa jiki na Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu tattauna batun wato ƙalubale a fuskokin tsaron, a fuskar ta'addanci da kuma irin gwanjinsa da suke faruwa a yawancin arewacin ƙasar nan, tare da babban bakon namu. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A dakacin muna dawowa.
Kwarai ba shakka, mu ne abun kallo. A gare mu mai kallo yake samun abun kallo. A farantinsa na kallon kallo, kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo. Tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo. Masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo. Muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, Kukan kurciya, ga shirin al'adu lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin farin wata sha kallo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Kamar yadda na ambata tun farko, a yau babban bakon namu a zauren shine wato Janar Sani Usman Kuka Sheka, retired, wanda ya shigo mana don tattauna batun tsaro, ƙalubalensa da nasararsa. To a baya can mun tattauna batun tsaron ga da kuma irin nasarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu da kuma wato tarihin dalilin taɓarɓarewar tsaron da aka tsinci kai a cikin hali wato mara daɗi a fuskar tsaro ɗin. To a yanzu za mu tattauna wato ainihin batu da ya shafi ƙalubalen na tsaro wanda kuma ake kokawa da shi, duk da cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari tana iya mai yinta don daƙile wannan batu na tsaro. Janar, barkanmu da dawowa.
Barkanmu ka dai.
Janar, wato lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya shigo a shekara ta 2015, an yunƙura ƙwarai da gaske kuma an ga irin nasarar da aka samu a arewa maso gabas. Bayan wasu 'yan shekaru kamar biyu uku kafin a tafi zaɓe, sai aka dinga samun kuma wato ɓallewa can ɓallewa nan. Misali, sai arewa maso yammacin ƙasar nan ita ma ta ɗauka, inda aka samu rigingimu inda suka faro daga Zamfara suka watsu zuwa garuruka irin su Niger, Birnin Gwari da wato Katsina a yanzu, wanda kusan Katsina tana daga cikin inda aka fi yawan ambato. Rigingimun nan bayan na ta'addanci, wanda su ma wani ta'addanci ne nau'i daban, wato sun shafi wato satar mutane, fashi da makami, ɗaukar amarya, wato da kuma fashi na ƙarara wato da tsakar rana manyan birane wato a arewacin Najeriya irin su Kaduna da wasu birane na ƙasar. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma rundunar soji ta ruwa da ƙasa da sama da koma ta ina ce, Janar, da yake sana'a ku ce, mun ga yadda suke iya ƙoƙarinsu. To amma wani lokaci abin da kullum mutane suke tambayar kansu akai shine, shin me yasa idan aka yunƙura yau aka kashe wuta a yau, sai ka ji can kuma ta ɓalle? Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shin mecece mafita a cikin tafiyar da ake ciki a yanzu?
To akwai abubuwa da suka taru suka sa waɗannan abubuwa suke faruwa. Wasu daga cikinsu, kamar yadda muka yi bayani baya, wato wasu abubuwa ne da aka bari da ya kamata a ci gaba da yin su tun fil azal, to kuma aka bari. Misali, kamar yadda na gaya ma, harkar zamantakewa da kuma ainihin yanda ake kallon yanayin tsaro. Kusan mutane suna mashi riƙon sakainar kashi, to har ta kai ga halin da ake ciki yanzu. In ana so a koma a sami maganin wannan matsala, to sai fa an koma baya an yi la'akari da cewa shi sha'anin tsaro wani abu ne na kowa da kowa, ba mutum ɗaya ba. Waɗanda suke hukuma ko kuke jagoranci ko kuma su ne jami'an tsaro, sai sun yi la'akari da cewar ba yanda za a yi ka tabbatar da tsaro idan baka sa al'umma a cikin maganar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wasu abubuwa da suka taru suka yi tasiri kan haka. Misali, makamai da suka shigo mana saboda wasu tashin hankula da aka yi wasu ɓangarori na duniya, musamman ma a Afirka. To kamata ya yi a bi diddigi a ga ta yaya suke shigowa, a kuma hana shigo da su, waɗanda suke nan a karɓe su. Sannan baya ga haka, kamata ya yi mu koma baya. Ai da ana zaune lahiya, kowa yana ganin maƙwabcin shi ɗan uwan shi ne, kuma akwai amana da ƙaunar juna. To idan ba a koma haka ba, aka fahimci juna, aka san daga nan za a gane waye ke da halayyar ɓera ko kuma waye ɓata gari. Tun kahin shi ko ita su kai ga yin ɓanna, ka gani za a fahimta sai a yi magani. Sannan kuma su kansu jami'an tsaro kamata ya su riƙe aikin kamar yadda ya kamata. Duk da dai cewar na san suna fama da matsaloli, kamar misali idan ka ɗauki 'yan sanda, mutum nawa muke da su 'yan sanda a Najeriya? Kai ko da ma sun kai, mutum nawa ne suke aikin ɗan sanda a haƙiƙa? Wasu suna can tare da manyan mutane, wasu kuma su kenan suke sentiri, suke hana ɓata gari, sannan kuma suna kama ɓata gari. To kamata a riɓanya lambar waɗannan da suke aiki ma jama'a. Sannan kuma a yi amfani da na'urorin zamani, walau tun daga motoci, inji mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, da kuma ainihin wasu abubuwa kamar CCTV. Yanzu misali kamar Abuja kwata-kwata ba ta da wannan na'urai. So mutum zai yi ɓanna a Maitama, in ya shige Nyanya shi kenan. Ba yanda za a in ba kamar gidaje ba waɗanda suke da irin waɗannan kyamarori masu waɗannan ɗaukar hotunan, ba za a gane ba. Yanzu ka duba kamar Rome misali, a banza suna da kamara a cikin gari da ta hi 1000.
Ƙasar Italiya kenan.
Ƙwarai da gaske. Sa hi 1000. Kuma take yanke idan akwai wani biki ko wani abun ga akwai babban ɗaki inda ake kallon komai. Kuma ɗan sanda mai zuwa patrol, motar da yake zuwa patrol tana da kamara, tana da rediyo, tana da tarho. So ba sai ma ya je caji office ba. Saboda idan ya sami mai laifi za a ɗauki hoto, ko da ma za ka yi mai ƙazafi za a gane. To nawa waɗannan abubuwan suke? Sannan kuma sai ka yi la'akari da cewar ɓarayi na da da na yanzu basirarsu ta ƙaru. To saboda haka su kansu jami'an tsaron kamata a yi masu horo yanda zai kasance sun yi ɓarayin basira yanda za su kama su. To waɗannan abubuwan da dama. Sannan kuma idan kai la'akari da cewar shin nawa ne ma muke kashewa ta fuskar tsaro, ba kuma kashewa ta fuskar tsaro ba, shin kuɗin da ake badawa na tsaron ana bi a tabbatar da cewar sun je ta fuskar wannan abu? Sai misali sai ga an ce ok, an ce an ba da biliyan 500 misali, sai ya kasance shekarar ta wuce ba za a hidda biliyan 100 ba. Kuma biliyan 100 ma da za a hitar ta wani ɓangare ne na aikin, abin da ya kamata a hihita ba a hihita ba. So idan ba an komo ana waɗannan abubuwan ba, gaskiya za a sami matsala. Amma in aka komo ana yin su, sannan a inganta yanda ake gudanar da mulki. Misali yanzu kaga kusan komai gwamnatin tarayya take yi, jihohi da ƙananan hukumomi akwai ayyukan da ya kamata su riƙa yi yanda za a rage nauyi ga wannan gwamnati ta tarayya. Yanzu misali ba duka kusan cikin local government 774 muke da su, to waɗanda ke aiki tsakani da Allah yanda ƙaramar hukuma take yi, ina ganin ba su kai 100 ba. To ka gani idan ba a koma kan waɗannan abubuwan ba, aka rage, kuma su ke kusa da al'umma suna gudanar da ayyuka tsakani da Allah, kuma duk abin da ya kamata a ba ƙaramar hukuma ana ba ta, su kansu kuma gwamnatoci suna bakin ƙoƙarinsu suna samun kuɗaɗen shiga wanda za a yi amfani da su don ci gaban al'umma, to za a sami matsala. To duk waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri, kuma sai ya kasance akwai ɓata gari. A turanci akwai abin da ake cewa war economy. Me war economy? Duk sanda aka sami rashin jituwa ko tashin hankali, akwai waɗanda suke amfana da shi.
Amfana haka.
Yanzu misali ko ta'addanci ko kuma irin masu garkuwa da mutanen nan, akwai waɗanda suke ba su bayani, su ma samu suke. Akwai waɗanda suke kawo musu ƙwaya, su ma samu suke. Akwai waɗanda suke kawo bindiga, su ma samu suke. Kuɗin da aka sata ko kuma aka biya na fansa, ai ba za su riƙa yawo da su a jika ba, wani ke adana musu. To dole ne mu koma a bi diddigin waɗannan abubuwan, sannan sai ka ga abubuwan sun zo sun ragu. Sannan kuma mutane sai sun riƙe gaskiya da amana. Idan mutum an san shi da ɗan hali, ba za a zo saboda ya hito ɗan gidan wane ba ne ko jikan wane a zo a mai da sauƙi. A'a, a bari A hukunta shi daidai yadda shari'a ta kama.
A kuma buga misali da shi.
Kwarai da gaske. Sannan su kansu masu shari'a su riƙa shari'a tsakani da Allah, ba wai wani ya zo ya gwada turanci ba, an sani mutum ɓarawo ne, a zo a yi amfani da wani rauni na fuskar shari'a a hidda shi, gobe ya sake ci gaba da ɓanna. Sannan baya ga wannan, akwai ya kasance dangantaka ta tsakanin jami'an tsaro ta inganta, wato ya kasance kowanne suna karɓa-karɓa, suna cuɗanya juna, ana tuntuɓar juna. Misali, tsakanin 'yan sanda da kamar masu aikin ganduroba, galibi za ka ga mutanen da ke tsare suna ɓanna duk da suna tsaren. To wani bayanai ainihin sashen ganduroba yake ba 'yan sanda yanda su ma za su gudanar da aikinsu? To duk waɗannan abubuwan in aka taru aka gyara su, za ka ga abubuwan sun zo mana da sauƙi. Sannan kuma tarbiyya tana da muhimmanci, saboda duk sanda iyaye suka la'akari da cewar 'ya'yansu da iyalansu amana ce ga Allah, dole ne ya kasance duk abin da suke buƙata daidai gwargwadon hali ana masu, ba wai ba da kuɗi ko sutura ko tuwo da sauransu ba, a'a, hatta tarbiyyar kansa, cewar ka tashi kai yaro ko yarinya tarbiyya ta gari yadda za su zama ɗa na gari ko za su zama ɗan ƙasa na gari. To sa ga waɗannan abubuwan in aka taru aka yi su, na sani wani abu ne da sai a hankali, amma za ka ga an sami sauƙi ga waɗannan matsalolin tsaro. Sannan idan kai la'akari da kuma nawa ne ma albashin misali jami'an tsaro yanzu, kamar misali sojoji da suke kamar misali arewa maso gabas, suna cikin Lafiya Dole, tun daga babban su kama ɗan ƙaramin soja, ka san ko nawa ne ake biyan su a yini? Da Allah ko za ka iya faɗi?
To kamar 3,000 ne nake ji.
To wallahi ba haka ba ne ba.
To.
Wallahi ₦1,000 ce.
To amma dai kamar a hukumance.
A hukumancen, a zahirance ₦1,000 ce. Yanzu kai misali, a ce kana tunkarar Boko Haram, a ce a ₦1,000 kake a yini.
To gaskiya dai akwai
Tun daga babban su hatta ya zuwa ƙaramin su, in wata kwana 30 ne, 30,000; in wata kwana 31 ne, 31,000; idan kuma kwana 28 ne kamar irin watan Fabrairu ko 29, 29,000.
To sannan kuma ga 'ya'ya wasu har da jikoki.
Misali. Sannan kayan aiki fa da yanayin rayuwa. Sannan su kansu jagororin suna fahimtar da kuma la'akari da yanayin aiki yanda yake. Kaga za ka riƙa jin maganganu na shahi faɗi waɗanda ba su da kai ba su da kan gado, maimakon mutane su iya bincika, su riƙa bincika su san gaskiya abu. Eh, kamata a riƙa tsawatawa, amma idan za ka faɗi ya kasance abin da kake faɗi gaskiya ne, yanda kuma kana faɗi ne tsakani da Allah yanda za a gyara, ba wai ka ringa musguna ma mutane ba. Misali, wasu za ka ji suna faɗin maganganu waɗanda ba su da kai ba su da kan gado. Wanda yake bakin daga sai ya ga cewar wato shi da ko yau ko gobe zai mutu, wato duk kuma shi bai ma san hawa ban san sauka ba yanda wannan matsala ta taso, amma yana bakin ƙoƙarin shi, amma maimakon a yaba mashi ko a fahimce shi, ana maganganun ɓatunci, walau su kansu ƙananan ko su kansu manyan. Kamar misali da ake zargi wata sa'a, ba yanda za ka zo gidan mutum ka ce a nan akwai ɓarawo. To ko da misali kuma ba ma gaskiya ba ne ba, yaushe za ka dubi iyalinka su dube ka da kima? To waɗannan abubuwan su ne ya kamata a gyara. Zancen waɗannan kafafen yaɗa labaru na zamani sun zo da illa su, duk da dai suna da amfani, amma a yi amfani da su yadda za a gyara yanayin tsaro. Wasu ɓangare na wasu ƙasashe ana amfani da su ta fuskar gyara yanayin tsaro. Misali, kamar bambancewa, akwai sanda nake karatu a ƙasar Costa Rica da aka yi girgizar ƙasa, Facebook aka yi amfani da shi, duk da cewar wuta da komai sun tsaya, amma an amfani da su ta yanda aka ceci jama'a. To haka ya kamata, ba wai a wargaza zamantakewar ɗin al'umma ba.
Duk kowane ɗan Najeriya yana da 'yanci, kuma kamata ya kasance ɗan uwan juna ne, kuma kamar yadda tsarin mulki ya yi tanadi a riƙa bin shi sau da ƙafa, sai ka ga abubuwa sun kankama, kowa zai sami kwanciyar hankali, za mu sami ci gaba yadda Najeriya za ta zama abin sha'awa fiye da yadda take a yanzu ga sauran al'umma, ba mu ma 'yan ƙasa ba, har wasu ma su yi sha'awar mu. So abubuwan dai ga su nan ga su nan, sai a hankali.
A cikin halin da ake ciki yanzu, akwai kira da za ka yi daga gwamnatin tarayya wajen ƙara kyautata ma waɗannan jami'ai da suke cikin wato kayan sarki, da kuma kiran da za ka yi daga su kuma ɗaukacin al'umma da za su ƙara wato ƙumaji a fahimci wannan saƙo naka wajen ganin an ba da cikakken haɗin kai tsakanin wannan ɓangare na farar hula da jami'an sojan daƙile wannan wato annoba ta ta'addanci? Tunda ka ga yanzu batun tafiye-tafiye ya shiga wani matsayi, batun hatta noma, a ce yau an shiga gonaki an noma, an girbe, an ci, an amfana da shi, shi ma ya shiga wani matsayi, akwai ɗar a ciki. Haka kasuwanci, haka wasu fuskoki da dama. Sannan kuma kar ka mance cewa a cikin duk ɓangarorin guda biyu akwai ɓata gari kamar yadda muka ambata. Wace irin gudunmawa ya kamata a ba ma juna misali a cikin wannan hali mai mawuyaci da aka tsinci kai a ciki misali?
Eh to, hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Abu ne in ana zaune tare dole ne ya kasance an san cewar abu ne da kowa yana da rawar da zai taka, kowa da gudunmawar da zai taka. Ita gwamnati musamman ta tarayya suke jagoranci, suke da mulki, kuma su suka san yanda ake samun kuɗaɗen shiga da kuma yanda ake wanzar da su. To kamata yayi, duk da dai na san ana bakin ƙoƙari, ya kasance an inganta kuɗin da ake ba jami'an tsaro, walau ta fuska kayan aiki ne, abubuwan walwala da shi kanshi allowance da albashi, saboda ya kasance sun kau da kansu ga wasu abubuwa. Da zarar mutum ya san cewar wasu matsaloli na rayuwa an ɗauke mashi su, so kaga zai sadaukar da kanshi ga aikin da ya tasa gaba. Sannan su kansu al'ummar ƙasa gabaki ɗaya kamata ya su la'akari da cewar jami'an tsaron nan su suka yi balantiya, saboda ka san aikin soja dukansu ba na tilas. Su suka ce sun ji sun gani, duk da sun ce sun ji sun gani, kamata ya a yaba masu, a fahimce su, duk wata gudunmawa da ya kamata a bayar a bayar, ya kasance suna aikin su tsakani da gaskiya da amana. Sannan su kansu jami'an tsaron su sani cewar nauyi ne suka ɗaukan ma kansu, saboda haka bai kamata ba su zo suna ƙorafe-ƙorafe inda bai kamata ba. Ya kasance sun ɗauki aikinsu sun rungume shi tsakani da Allah a madadin sauran 'yan ƙasa, yanda su kansu za su ji daɗin yin aikin, jama'a kuma za su yaba kan aikin. Ƙa'idojin aiki a kula da su, ya kasance ba sani ba sabo. Idan mutum ya laihi, akwai tanaje-tanaje da aka yi na ƙa'idoji yadda za a kama shi, duk da cewar mai laihi ne ana zargin shi, cikin mutunci a gurfanar da shi gaban shari'a ba tare da an ci zarafin shi ba, in ba shari'a ta bayar da wannan damar ba. To sai ka ga mutane su kansu suna jin daɗi alaƙa da su jami'an tsaron, suna taimaka masu wajen aiki. Sannan su kansu iyaye suna da rawar da za su taka wajen tarbiyyantar da 'ya'ya, da malamai da sauran manyan gari. Duka akwai al'amura da ya kamata su ma su sa hannu a kai, yanda zai kasance mun sami wato yanayin tsaro na gari, yanda baka da fargaba cewar ko wata za su haɗo ma ɗaki ko kuma wani abu zai same ka. Sannan gwamnati ba wai jami'an tsaro za ta kyautata mawa ba, an sani duk waɗannan ayyuka da aka sa na more rayuwa a sa ido a tabbata an yi su kuma sun je ga jama'a kuma an yi su akan lokaci.
Janar, ban katse ka ba. To da ka kawo wannan, sai batun cin hanci da rashawa da yawanci ake zargi, kusan a ce kowace hukumomin gwamnati na ƙasar nan da sauransu ana zargin cin hanci da rashawa nan. Ina batun cin hanci da rashawa ya taho a cikin wannan tafiya?
Wato cin hanci da rashawa in aka yi magana Galibi mutane sai su ɗauka kamar zancen kuɗi ne ko a'a. Shi kan shi ko da gurɓata tarbiyya ne kamar cin hanci ne, ba don komai ba yana gusar da imanin mutane. To kaga mutumin da bai da imani shine zai sace dukiyar al'umma, ya almundahana, kuma ba zai kyautata ma wasu ba. To duk waɗannan abubuwan na sani ana bakin ƙoƙari, akwai hukumomi da sauransu, to amma sai wa gaskiya mun tsaya tsakani da Allah yadda shari'a ta tanadi a yi wannan abu. Idan mutum yana abin da ba shi kenan ba, aka tabbata akwai hujja, kamata a gurfanar da shi gaban shari'a a yi maganin shi. Sannan kuma a ci gaba da faɗakar da jama'a cewar ima waye ya taɓa zuwa lahira da kuɗi? Kwata-kwata wannan alaiwayo ne shi ne za a rihe ka, wallau kowane addini kake. To me zahi da za ka riƙa zaunawa kan dukiyar jama'a? To idan mutum bai da imani shine yake waɗannan abubuwan. To dole ne mu ci gaba da faɗakar da jama'a, a ci gaba da tarbiyyantar da su da ilmantar da su, a koma ga Allah, yanda za a ga cewar amana ce, amana ce. A duk inda kake akwai amana da ta rataye wuyanka. Dole ne walau akwai hukuma kusa, Allah na kallon ka.
To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan nasiha mai ratsa jiki ta Brigadier Janar Sani Usman Kukasheka mai ritaya, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. Muna miƙa godiya ta musamman ga General ɗin, sannan kuma muna fatan nan gaba wato ya shigo mana zauren a kashi na biyu, duk da cewa wannan shine kashi na ɗaya. Janar, muna godiya.
Na gode da wannan dama.
To masha Allah. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A madadin injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, ni Muhammad Isiyaku Usman da na shirya shirin na gabatar nake sallama da ku, sai Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu.